Hikaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannan mu da sake kasancewa ta cikin shirin Duniyar Hikaya. Shirin da muke karanto muku littafin Uwar Miji tare da marubuciyar nan Aisha Yahaya Tanko. Yake kuma zuwar muku daga nan Aisha Yahaya Tanko TV Channel. Sunana Fatima Abdulkadir Kurawa da nake karanto muku littafin. Kar ku manta, ku danna mana alamar ƙararrawa. To mun gode. Idan kuna biye da mu ta cikin shirin, mun tsaya ne inda muka ji. Haka 'ya'yan Hajja Sarai maza suka fito daga cikin falanta, ciki ba wanda ya yi wa kowa magana har suka isa inda aka tanada domin ajiye motoci. Kowa ya zaro ki ɗinsa ya fara ƙoƙarin buɗe motarsa. Shi kansa mai gadi yau ya lura kowa a cikinsu baya cikin walwala. Ɗan alkhairin ma da suke masa yau ba wanda ya dube shi balle ya bashi. Bayan sun fita ne ya koma kan bencinsa ya zauna ya kunna rediyo ya fara sauraron labaran duniya. To nan muka tsaya, yanzu kuma sai mu ɗora. A can ɓangaren sa Amina kuwa, tun bayan fitar su Salim ta fara tunanin yadda za ta aiwatar da girkin nan. To amma tun da Karima za ta taimaka, komai zai zo cikin sauƙi. Ji ta yi ana ƙwanƙwasa mata ƙofar ɗakinta, ta yi zumbur ta miƙe ta amsa da "A shigo mana." Karima ce ta shigo tana cewa, "Sannin ki hajiyata. Yau ta kanki za a fara fa, tun ɗazu nake tsimayenki ki fito mu yi girki, sai na ji shiru. Shine Hajjaji ta bani umarnin kiranki, fatan dai ba za ki damu ba. Kar mu ɓata lokaci, kin san idan ta ga na jima za ta iya zargin mu, saboda ko ina a gidan nan zagaye yake da kamera. Kar ki damu, bari na fito mu tafi." Karima ce take gaba, don haka ta bi ta a baya har suka nufi wani babban kicin wanda aka ƙawata shi da kayan girkin zamani. Tsayawa ta yi tana ta tunani shin ta ina ma za ta soma. Ita dai a saninta bata taɓa sanin abincin da Hajja ta fi ci ba. Amma ta tuna wata rana suna hira da yayi Salim yake ba ta labarin irin abincin da Hajja ta fi ci. Nan wata zuciyar ta ce, "A'a, ki dai tambayi Karima ta fayyace miki komai. Kar ki tsaya kina ɓata a kanki lokaci." Karima ta katse mata tunanin da cewa, "Hajiya ta, kar ki damu, ni zan yi miki komai. Rigima ce ma irin ta Hajja, amma banda haka, ta yaya daga zuwan ku za a ce za ku fara girki a gidan nan? Girkin da yake mai wahala, wanda duk iyawarka baka gwaninta. Kin san Hajja tana fama da ciwon hawan jini. Dole sai kin yi taka tsantsan wajen sarrafa abin da zaki amfani da shi. Kuma zan baki wata shawara. Idan kika yi amfani da ita kuma zaki tsallake duk wani tugu da makirci. Ba zan manta ɗimbin alkhairin da mahaifinki ya yi min ba. Ki dinga zuwa kina gaishe da Hajja, sannan ki guje wa ɓacin ranta, tunda kina son mijinki. Ina so ki kuma danna duk wata damuwa da zaki fuskanta, sannan kar ki nuna gajiyawa ko ƙosawa. Ki sarrafa jikinki yadda ya kamata. Hajja da kike gani, mace ce ita mai son kanta da kuma son 'ya'yanta. Kuma ina so in gaya miki, kin san dai gobe Auta za ta dawo gidan nan. To shi ma wannan dawowar tata akwai babban ƙalubale, domin tana da iya yi matuƙa ƙwarai da gaske. Gashi kuma duk abin da za a yi mata baya burge ta. Hatta ga 'yan uwanta maza ma ba son zamanta suke a cikin gidan nan ba, saboda rashin mutunci ga wulaƙanta mutane, bata san darajar kowa ba. Gara ma ke za ta iya raga miki tunda kun haɗa jini da ita, kuma kun yi wasa tare. Kai, lamarin dai ba a cewa komai." Amina ta ce, "To ai na ji kuma kin ce ko ina a gidan nan zagaye yake da kyamara. Amma na ga kina min bayani ba tare da fargaba ko jimami ba." Ta ɗaga kai ta dubi ko ina ta ce, "La, ai nan babu kamera. Shi yasa na saki jiki. Yanzu dai me kike sha'awa Hajja ta ci? Taimaka min zaki mai girkin nan tare, ba zan sakar miki gaba ɗaya ba." Nan da nan to kamshi ya cika gidan, hatta Hajja da ke kashin gida a falanta ya cika mata hanci, ta girgiza kai ta matsa remote ɗin da ke hannunta. Nan da nan TV da ke manna jikin bangon falon ta kawo hoto da sauti, ta ƙwallawa Hannatu kira, ta amsa cikin sauri ta zo ta gurfana gabanta. "To ga ni ranki ya daɗe, ko akwai wani abu da kike da buƙata?" Cikin isa Hajja take magana. "Ina so ki haɗa min kayan marmari. Yanzun nan ki shirya mana wajen da za mu ci abinci kuma. Ki kunna turaren wuta, ki yi amfani da na wajen 'yar Barno. Idan kin gama ki je ɗakin Auta ki karkaɗe mata ko ina, ki gyara mata shi tsaf. Ki kunna mata turaren wuta ita ma, ki kuma tabbata kin yi yadda ya kamata. Tashi ki je." "To ranki ya daɗe, duk abin da kike so ai shi za a yi, na barki lafiya uwar ɗakin mu. Ke ce mai rumbun alkhairi." Hajja tana jin daɗin irin yadda Hanna take mata wannan kirarin, don haka ta saki murmushi. To an kammala komai an kuma jere su kamar yadda ya kamata. Kowa kuma ya hallara a falon Hajja, hatta su Salim sun dawo gida da wuri. Yau abincin ne gashi nan iri-iri. Amina ce ta fara zuba wa Hajja abincin, sannan ta zuba wa Salim shi ma, kana ta zuba a kanta ta koma ta zauna. To yanzu kuma kowaccen ku za ta zuba wa mijinta abincin ta kuma zuba wa kanta. Dan ita Amina ta gama aikinta na dare. Karima da Hanna ne za su dafa mana. Nan da nan Khadija da Salama suka fara ƙoƙarin aiwatar da abin da Hajja ta umarce su. Waje kam yayi tsit, kowa da alamar abincin Amina yayi daɗi, ga ƙamshin turare yana tashi. Kowa ya ci yayi kat. Bayan an kwashe kayan ne an kuma gyara waje yayi tas kamar ba a ɓata ba. Hajja ta dubi Salim ta ce, Ina son ka kira min Musa mai hoto don ina son zan yi hoto da surukaina da kuma 'ya'yana da ita kanta autar Hajja kuma uwata ta kaina. Sannan ina so a haɗa mana walimar dawowar ta gida. Zan ba wa kowannen ku damar ya gayyato mutane biyar kacal don su zo su ci su sha kuma su taya autata murnar kammala karatunta. Sannan ina so idan kowacen ku za ta tafi a bata ₦50,000 domin murnar dawowar Zara. Kowa ya buɗe baki cike da mamaki. Salim ya ce, "Gobe kike son a yi walimar koyaya?" Hajja ta ce, "Kar ka manta fa da irin tarin dukiyar da muke da ita. Ya isa a ce mun yi amfani da ita a duk lokacin da muka ga dama, ba wai sai mun ɓata wa kanmu lokaci ba. Duk na riga na raba kwangilar abincin da za a dafa. Sannan kuma sukari ma za su soya kaji da kuma abin da ya sawwaka a gidan nan. Ko kuma ku tashi ku je ku gayyaci mutanen da kuka ga dama, sannan ku ce musu ƙarfe 5 za su zo. Idan suka wuce ko ba su ƙarasa 5 ba, to lallai ba za su shigo ba, don tuni ma na sanar da Bala mai gadi." Dukansu suka tashi a tare, kowace mijinta ya bayanta. Hajja ta bi su da kallo, sannan ta ci gaba da latsa wayar da ke hannunta. Kowannensu ya kasance da matarsa yayin da yake bayyana rashin jin daɗinsa akan dawowar ƙanwar tasa. Haka dai aka ci gaba da shigowa da lemukan gwangwani da na roba da kuma sauran kayayyakin tanada domin walimar Zara. Hajji ce zaune a gefen gadon ɗakin cikin shigar alfarma, ta ɗaga ta kalli agogon da ke mana a jikin bangon ɗakin, zuciyarta ta fara sake-sake. Ta yi saurin kiran wayar da ke gidan. Kiran farko Salim ya ɗaga ya kuma amsa da cewa, "Ina zuwa." Haka ma Adam, shi ma Aminu da ta kira sau uku sannan ya ɗaga ya kuma ce mata gashi nan zuwa nan da minti 30 zai fito, don haka a tsamaye shi, don yanzu ba zai iya fitowa ba saboda wani dalili. Hakan yana takura musu, gashi ba sa iya ɗaukar mataki. So sun ƙaraso sun gurfana a gabanta. Sannan Aminu ya ƙaraso ta dube shi ta ce, "Babana sarkin rigima, wai yaushe zaka girma ka daina wannan halin naka? Ka san fa yanzu kaya aure dole sai ka rage wani abin." Ya so sake yayi durƙusa gabanta ya ce, "Wallahi ya Hajja, kaina ne yake min ciwo ne." "To ba sai ka sha magani ba, kai ta zama da ciwo haka? Yanzu dai ya maganar shagunanmu na Dubai, yanzu me ake ciki? Kuma kun ce an sauke kaya, amma ba wanda ya sake magana. Sannan kuma akwai wata oda da na yi ɗaza a Paris, wanda nake sa ran za mu samu alkhairi sosai a cikinta. Sannan kuma ina so a ƙara ɗibar sabbin ma'aikata waɗanda za su ba mu haɗin kai. Sannan kuma ina so kowannenku ya tabbatar ya tanadi irin kyautar da zai wa mamana. Kun san gobe yanzu muna tare da ita. Sannan kuma a samar mata ƙayataccen ofis ɗin da za ta dinga shiga." Dawowar Zara daga Turai. Zara aka ɗauko ta taɓa baki. "Ai dama yaya Aminu duk abin da nace baka yarda da shi, ni wallahi na matsa na gama musina. To ko za a baki motar ki ja ne tunda kin fi mu sauri, daga dawowar taki zaki fara mana iya yin banza da hofi ko? Wai me yasa kuke haka ne? Ya kamata fa ku kama bakunan ku, ku dinga sanin abin da ya kamata. Kun san farin cikin Hajja baya wuce mu faranta wa kanwar mu rai, amma kun ki ganewa sai faman jan magana kuke yi," cewar Salim. "Shi yasa nake ji da kai ya Salim, kana nuna min ƙauna sosai. Shi yasa daban ma ne maka taka tsarabar." A can ɓangaren gidan Mudi Baba kuwa kowa ya shirya tsab don taryar babbar baƙuwa kuma autar Hajja Sarai wato Zara. Ji suka yi ana hon da sauri Bala ya tashi ya wangale gate, Adam ya sako hancin motar bai zame ko ina ba sai wajen da aka tanada. Hajja ce ta ƙaraso wajen motar tana faman dogara sandarta. Zara ta buɗe murfin motar ta fito cikin sauri ta runguma Hajja tana tsalle da murna. Duk waɗanda suke gurin ba su ishe ta kallo ba. Hajja na riƙe da hannunta suka ƙarasa cikin ɗakin. Bala mai gadi ya dinga shigo mata da akwatunanta. Bayan ya gama ne ya je ya rusuna a gabanta ya ce, "Sannu da zuwa autar ɗakinmu, da fatan an sauka lafiya." Zara ta kalle shi a wulakance ta kuma toshe hanci ta ce, "Don Allah Baba Bala ka je ka yi wanka, baka ji yadda kake bugawa ba sai ka ce mushe. Ni fa ba rayuwar Najeriya nan ba wallahi, bacin ran da kuke ciki ne yake damuna na wari." Hajja ce ta saka baki. "To me ka tsaya yi ne ko baka ji abin da auta ta ce maka ba? Ka fice min daga ɗaki, ka je ka yi wanka ka dawo, sai kuma mun neme ka." Cikin sanyin jiki, Bala ya fice daga cikin ɗakin zuciyarsa ba daɗi, ya jima yana surutai kafin ya koma ya zauna. Gefe ɗaya Amina da Salma da Khadija ne suna jimama abin da Zara ta yi musu suma. Ji suka yi kamar daga sama ana cewa sai fa kun yi haƙuri tunda ta dawo gida komai sai ya ƙara lalacewa. Karima ce ta ƙaraso wajensu, "Dama na san wannan ranar tana zuwa, yanzu dai duk wannan ba zai zame muku mafita ba. Face ku ƙarasa ɗakin uwar ɗakin namu, ku ce kun zo ku yi wa autarta sannu da zuwa." Haka kuwa aka yi, suna isa suka yi sallama, nan suka iske Zara kwance cinyar Hajja. Tana ta sangarta suna rusuna a gabanta suka fara gaishe ta. "Dama zuwa muka yi mai miki murnar dawowar Zara, fatan ta zo lafiya." Hajja ta saki ranta, "Na gode muku sosai, ku je ku huta. Idan autata ta huta kuma zan neme ku ku zo mu yi kari kafin lokacin walima. Idan kun fita ku turo min mazajen naku." Kwance take akan cinyar Hajja tana faman latsa wayar hannunta. "Hajja, na tuna kin ce min siyaya Adam fa sun yi aure ko? Za su dinga biyayya a gare ki dai. Ai na riga da na gaya musu."
Ai gara da kika gaya musu Hajja, dan sun san bana son raini ko kaɗan. To ka je, ana son ganin ka a ɗakin Hajja yanzun nan. Amina ce ke wannan maganar. Bayan ƙarasowarsu wajen Hajja, gaba ɗaya suka amsa da to. Ta ƙara da cewa, ina so ku jawo matayenku kunne akan autata, dan bana son ɓacin ranta ko yaya yake. Kar ki damu Hajja, insha Allah babu wata matsala balle damuwa. Ai su ma duk na gida ne, babu bari a cikin su. Kuma sun san juna, ko da an jima ba a haɗu ba, ai za mu tunasar da su wace ce Zara a gidan nan. Ina da magana. Cikin sakin fuska, to babana, muna saurarar ka. Ke ma Hajja ya kamata ki tsawatar mata akan matayenmu. Kar daga zuwanta za ta fasa mana gida, kin san halinta daga dara da izza. Ya kamata ma ta yi ƙoƙarin fito da nata mijin auren. Ita ma dai ta tafi can gidan mijinta ta huta. Mu ma ta bar mu nan mu sake da namu matayen cikin walwala, cewar Adam. Wani dogon tsaki ta ja wanda sautinsa ya fito fili, ta gyara zaman ta, fuskar ta a murtuke, ta kai hannu ta ɗauki robar ruwan da ke gefenta ta kurɓa, kana ta ajiye ta dubi Adam. Wannan ita ce hirar da kuka tattauna kai da 'yan uwanka? Shi yasa na ga ba kwa farin ciki da dawowar Zara gidan nan? To ina so ku sani dole ne ta dawo gidan ubanta, saboda ba inda ya fi mata nan, kuma dole ne ta yi abin da ta ga dama. Ko zan aurar da ita ma ai ba yanzu ba, sai nan da lokaci mai tsaho. Don haka ku tashi ku bar min waje. Ba na son ƙara ganin ku a nan kusa, sai kuma na neme ku. Ki yi haƙuri Hajja, tuba muke, tsautsayi ne ma ya sa shi faɗar hakan. Amma ba zai ƙara ba, ki duba girman Allah ki yafe mishi. Ta daka musu tsawa nan take, na ce ku tashi ku bani waje, ko ni na tashi na bar muku wajen tunda na ga ban isa ba. Hakan suka tashi jiki a saɓule, ta kau da kai gefe guda kamar ba da su take ba. Bayan ta ji ficewarsu ne ta ɗauki wayarta ta danna namban kiran farko aka ɗaga. A can ɓangaren aka ce, "Salamu alaikum." Hajiya Fanna ce hakinci a katafaren falanta wanda ya mamaye ɗakin, ga haske ta ko'ina tamkar rana, ƙamshi ne ke tashi. Sanye take da shiga ta alfarma, jin ƙarar wayar ne ma ya sa ta ɗan ɗago a hankali. Tana duba wayoyin da ke gabanta, idanuwanta ya kai ɗaya daga cikin wayoyin. Ganin sunan aminiyar tata ya bayyana ya sa ta saki wani guntun murmushi na manyan mata. Ta sa hannu ta ɗauka ta kuma kara a kunnenta. Hajja, ya garin, ya kuma angwaye, fatan dai kowa lafiya. To ya naji kuma muryarki haka, ko wani abin ne? Ki dinga haƙuri, kin san fa sha'anin yaran nan sai addu'a. To Allah ya kai mu goban. Za mu zo da su insha Allah, Isa Dam yana nan, za mu zo insha Allah. To bayan sun yi sallama ne ta ajiye wayar ta ce, Hajja sarkin rigima. Tun bayan wayarta da Hajiya Fanna kuwa ta ji sanyi a cikin zuciyarta, kuma ta tuna gobe yanzu tana tare da rabin ranta, autar mata, wato Zara. Ta yajiyar zuciya ta ƙara da cewa, Allah ya kawo min ke lafiya gudan jini na. Sannan ne ta yi saurin kunna kamarar na'urar da ke manne jikin bangon ɗakin wadda take iya ganin dukkanin abin da ke gudana a cikin gidan. Me idonta zai gani? Sai ta ƙara murza shi, ta tabbatar da su Salim ne zaune a wani ɓangare na gidan inda suka tara matansa suna tattaunawa. Abin mamaki, Amina ce ta miƙe tsaye tana nuna Salim da hannu kamar za ta kai mishi duka. Nan da nan Hajji ta ji wani abu ya tokare mata ƙirji. Ta yi saurin kashewa tare da kifa kanta jikin kujera. Sai ta fara karanto jerin addu'o'in da suka zo bakinta. Sannan ta faɗa a fili, shin me hakan yake nufi? To da sake ba zan lamunta ba, kuma ba zan haifo ragon namiji ba. Ba zan bari in aura muku 'yan matan da za su zo suna nuna ku da yatsa ba. Haba, ina duniyar a matsayina na uwar miji? Na Hanne ta shigo ɗakin ta fara shaidawa Hajja cewa duk ta gama komai, hatta wanke ban ɗakin shi ma ya kammala. Ko akwai kuma wani abu da ake buƙata yanzu? Cikin isa Hajja ta dube ta, ba na buƙatar komai. Sai dai ki ɗauko min magunguna na zan sha. Dan yau ko da safe ma ban sha su ba. Ga kuma dare yana neman yi. Subhanallahi uwar ɗakin mu. Garin yaya hakan ta faru? Ai kuwa yanzu zan yi ƙoƙarin kaya miki shi. Bari na je na ɗauko, dole ki sha magani. Nan da nan Hanna ta tashi cikin sauri ta nufi wajen da ake ajiye maganin Hajjaju, ta kuma nufo wajen Hajjan ta buɗe mata robar, ta kuma buɗe mata maganin tana bata tana sha har ta shanye, ta gyara mata wajen suka yi sallama kana ta fice daga ɗakin. To tun asuba a gidan marigayi Mudi Baba ya ɗau haramin ƙamshi ta ko'ina, abinci iri-iri ake shiryawa, kafin ka ce kwabo an gama komai an kuma fara shiryawa a babban falon gidan. A can ɓangaren Hajja kuwa ta sha ado cikin shiga ta alfarma, tun daga kan 'yan kunne da sarƙa ta sha sa abin ba a cewa komai dan na gold ne. Sai walwali take, ga wani kamshi da yake tashi, ta miƙe ta nufo ƙaramin falon ta zauna tana shan ƙamshi. Tana jin muryar su Salim ta ƙara haɗe rai ta kauda fuskarta, ta yi kamar bata gansu ba ta fara kallon tibin da ke manne jikin bangon falon. Sallama ta amsa da ƙyar. Wai Hajja, har yanzu fushi ake yi ne? Ai ya kamata a wannan karan ko me aka yi miki ma ki haƙuri, tunda yau rana ce ta farin ciki da walwala. Bai kamata a auta ta dawo ta ganki a cikin wannan halin ba. Muna ƙara baki haƙuri game da abin da Adam ya yi miki. Muna ƙara baki haƙuri, ki yi haƙuri. Ta ɗan saki fuska kaɗan ta ƙara da cewa, Na yadda, amma jiya na ga abin da ya bani mamaki a kanka. Ta nuna Salim da hannu ta ce, yaushe ka zama rago? Kai kuma lalacewar da har matarka za ta dinga nuna ka da yatsa. Sai na dinga ganin kamar mafarki nake, har tana ƙoƙarin kai hannunta jikin fuskar ka tamkar za ta mare ka. Wannan abin jiya da shi na kwana da kuma shi na tashi. To shin wai dan ba za ku yi ne ko kuma naku salon soyayyar ne a haka? Sai kuma ta dakata da yin maganar a daidai lokacin da wayarta ta ɗau ƙara, nan ta saki murmushi wanda ya tabbatar da cewa sanyin idonta ce ta kira ta, wato Auta Zara. Gaba ɗaya suka mai da duban su wajen Hajja. Sannun ku, sannun ku, sannun ku auta, kun sha hanya. Yanzun nan Isa direba zai zo ya ɗauko min ke. Oto ba kya son shi ya zo? Ito ai muna tare da ƴan uwanki, ga su nan zuwa. Ta ajiye wayar ta kuma sanar da su da su garzaya filin jirgi su ɗauko Zara. Su je su ɗauko ta yanzun nan suka taso. Suka nufo wajen da aka tanada domin ajiye motoci. Aminu ne ya ce, Yaya Salim, mu hau waccan jib ɗin. Don na san esin cikinta ta ɗan fi ƙarfi, kuma ka san yarinyar akwai rainin hankali. Za ta iya cewa mun ɗauko ta a mota mai zafi haka nan mun kawo ta. Adam ne yake tuka motar, cikin nutsuwa yake tafiya. Can wayar Salim ta hau ƙara, ya laluba ta cikin aljihunsa. Sunan Hajji ya bayyana a fuskar wayar, ya ce, to me kuma ya faru bayan yanzu muka baro gida? Kai Hajja ta fiye rigima. Ya danna sannan ya kara a kunnensa. Muna fa hanya, kin san akwai nisa tsakaninmu, amma insha Allah nan da minti 5 mun karasa. Yana ajiyewa ya dube su. Kun ji ko? Wannan sangartacciyar yarinyar ce ta kira ta, wai ta fara gajiya, zafi yana damunta. Suka yi tsaki ba tare da sun ba da amsa ba. Suna isa filin jirgi can suka hango ta cikin shigar riga da wando, ko ɗan kwali babu. Ta ci ƙarin gashi har gadon baya, ga dogon takalmi, tsininsa kamar zai karye. Kayan sun mane da jikinta, tana hango su ta rugo da gudu, ta rungume su tana murna. Jama'ar da ke wajen suka bi su da kallo. Bayan sun shigar da kayanta ne duk su ma suka shige cikin motar suka tayar aka ɗau hanya. Nan take ta fara ba su labarin wani sabon saurayi da ta yi ɗan ƙasar Morocco, kuma sun ɗaura alkawarin aure da shi. Adam ya ja ya tsaya a gefen hanya suka ce, lafiya? Ya kalle su ya ce, ai dole na tsaya. Auta ce ta zo da labari mai daɗin gaske, za ta yi aure a ƙasar Morocco, inda kuma a nan muna da wani katafaren kamfani Zaituna, ai kun ga za ta ci gaba da kula mana da shi. Suka amsa da i, kaka shawara. Tab, ai ni ba wahala zan je na yi ba, zaman aure zan je na yi, kun san ni ba zan iya aiwatar da aiki ba. Da ma ku canja shawara, ni dai zan tafi ne kawai na je na shakata. Aminu ya taɓa baki ya ce, kaji yan rainin hankali ko? To kar Allah ya sa ki yi aikin. To duk sun halara a falon Hajja Sarai suna sauraron su ji abin da za ta ce musu. Shiru, bata ce musu komai ba. Ta mamai da hankalinta akan Zara tana bata labarin Paris da kuma yadda ta sha gwagwarmayar da ta sha akan karatu. Suka gangaro ga labarin saurayinta ɗan ƙasar Morocco da kuma alkawarin da suka kulla na aure. Cikin girmamawa ta ce, ni na ce a kira mun ku. Eh, an ce kina son ganin mu. Kuma mun zo amma kin yi biris da ni. Hakan yana nufin har yanzu baki huce ba. Ya kamata ki yi haƙuri mu yi abin da ya dace, kin san yau muna da baƙi. Ta ɗan saki fuska, to haka ne, komai ya wuce, yanzu dai kowa ya kira matarsa a waya za mu ci abincin rana. Tunda yau ko kari ba a yi a cikin gidan nan ba, duk saboda ɗokin dawowar auta. Suka amsa da haka ne Hajja, suka faɗa suna ƙoƙarin miƙewa tsaye. Ta yi saurin dakatar da su ta hanyar nuna su da hannu, ta kurɓi ruwan da ke gefen ta kana ta ce, ina kuma za ku je, ba ku ji abin da na ce da Hausa ba ne? Nan kowa ya amsa da mun ji, suka zaro wayoyinsu suka fara ƙoƙarin abin da Hajja ta umarce su da yi. Cikin lokaci kaɗan kowa ya hallara a wajen cin abincin. Zara cikin yatsanar fuska take cin abinci kamar wanda aka yi mata dole. Ni fa Hajja wannan abincin bai min daɗi ba, sai ka ce na 'yan koyo. Na ji ya fara sa min ciwon ciki, zan je restaurant na ci abin da raina yake so gaskiya. Tana faɗa tana ƙoƙarin miƙewa tsaye. Ha ba auta, ba inda zaki je. Yau fa na shirya miki walima ta murnar dawowarki. Tashi zaki aiki je ki wanka kafin mai kwalliya ta zo. Inda ƙarfe 3 ma jirgin ta zai sauka. Kuma za ta taho miki da kayan da zaki yi amfani da su. Kowa yayi mamakin Hajja. Har yaushe ta nemi mai kwalliya duk faɗin garin nan na Kano a ce bai isa ba har sai an je Lagos taho da mai kwalliya. Babbar magana. Bayan an kammala cin abinci ne suka Rima da Hanna suka kwashe kayan da aka bata suka kuma gyara wajen tsaf. Aka fara shigo da kujeru ana jera su a rabar gidan, aka kuma shirya wajen yayi kyau sosai. Sannan ne Hajja ta sa aka jejjera lemuka. To masu sauraro, dama an ce laifin daɗi ƙarewa. A nan zan ɗiga aya a cikin wannan shiri namu na Duniyar Hikaya, inda muke karanto muku littafin nan na Uwar Miji wanda marubuciya Aisha Yahaya Tanko ta rubuta. Ya zo muku daga nan Aisha Yahaya Tanko TV Channel. Fatima Abdulkadir Kurawa gimbiyar taku ta nishaɗin zuciya da na karanto nake cewa ku kasance da ni a gaba don jin ci gaban wannan shirin. Na barku lafiya.